Ya matsayin mutum ya ja ma kanshi sha'awa har ya kai ga ya yi releasing a taƙaice?
Ya zama in dai har mutum ya releasing don ya shi ya jawo kansa shawa, kamar abin da ake yi wanda babban zunubi ne, wato istimna'i. Da Larabci muna kiran shi istimna'i, wato bilyadi ko bigairihi, wanda ake yi da hannu.
Wasu a yanzu malam zaka ga wani zai ɗauko bulufin yana kallo yana kallo, ko tana kallo tana kallo, har ya kai ga wannan yanayi da sauransu malam.
Har ya kai wannan. To na farko, matakin farko, mutum ya sani wannan abin da Allah ya haramta shi. Allah ya haramta shi ko babban zunubi ne mutum ya yi. Don Allah cewa illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Kada mutum ya biya buƙatarsa ta shawa sai akan matar aurensa ko mijin aurenta, ko kuma abin da damarsa ta mallaka a lokacin da ana samun bayi. Duk da yake wannan matsala ce mai zurfi ta khilafiya, na kuma alƙawarin ba za mu shiga matsala khilafiya ba.
Na'am.
To mu ce tunda Allah ya ce ma malakat aymanuhum, mu faɗi bayi, mu ce magana zama yanzu ana samu ko ba samu, wani hukunci ne, wani karatu ne daban. To in ba ta wannan fuskan ba, ba kuma ta bacci ba, ta kowace fuska mutum ya fitar da mani ya yi laifi.
Ya yi
In dai ba ta hanyar iyalinsa ba ko ta hanyar baiwarsa. Ita ma mace in ba hanyar mijinta ba, ba ta da sauran wani fuska, ko kuma hanyar in ita baiwa ce ta mai gidanta. To saboda haka nan istimna'i da ake da hannu babban zunubi ne, sannan kuma ya wajabta wanka, dole a yi wanka. Sannan malamai sun tabbatar da cewa yana jawo illar rashin lafiya. Yanzu kuma a likitance ma kamar akwai malaman da suka ce lalle ya wajabta wanka. Ya wajabta wanka. Akwai malaman da suka faɗi cewa ya wajabta wanka.
Na'am.
Kwarai kuwa.
To, malam, yanzu in ka duba yanzu a ciki akwai wani mafi yawa zaka ga wasu matan ko mazan da suke jawo ma kansu hanyoyi da za su kai ga su yi sha'awa. Wasu manufarsu ko gurinsu ba sa so su yi zina. Sai suna ganin cewa a madadin a ce sun je sun yi zina ne da ta kwanta da wani mijin da ba nata ba, ko ya kwanta da matar da ba tasa ba, to bari su bi wannan hanya kamar ta fi masu sauƙi.
Na'am.
Akwai gargaɗin da malam yake so ka yi tattare da kuma akwai tanadin da addinin musulunci ya yi.
Na'am.
Akwai tanadin da addinin musulunci ya yi game da yadda mutum in har sha'awa ta kama sa ga hanyoyin da ya kamata ya bi.
Addinin musulunci, kamar yadda muka faɗa farko, shi musulunci yawa musulmi ya samu ma musulmi hanya daban-daban masu yawa kuma na sauƙi.
Eh. Na'am.
Gaba ɗaya addinin Yusuf.
Na'am.
Addinin musulunci sauƙi ne. Wato game da abin da ya shafi shawa, in dai ta shafi ta haramun, wannan sharaɗin da Allah ya sa bai tashi daga nan ba, cewa kar ka sauke shawarka sai ta dalilin, sai ta hanyar iyalinka ko ta hanyar ainihin wato baiwa in mutum na da ita. To shi maganan wanda ya shiga cikin wani hali na maganar sha'awa, to akwai magungunan sha'awa inda Allah ya sa lokacin mu ya kai, abin da kuka shirya a wannan maudu'i shine za a kai can, shine tsarkin zuciya.
Na'am.
Ai wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
Na'am.
Ala bi zikrillahi tadama innul qulub. Wato idan zuciya ta zama akwai zikirin Allah, akwai yawan istighfari da salatin annabi da sauran irin wayannan abubuwa, to Allah zai baiwa bawa damar control din shawarsa, ba zai kai ga wancan ba. Ba wata mafita ga musulmi bayancin kaga akwai maganar azumi ga wanda shawa take damun shi, akwai magana yawaita istighfari da salatin annabi da tasbihai da azkaru. To in mutum ya nutse cikin wayannan abubuwan, to maganar ma shawa a ce ta fi ƙarfin shi, yana neman alternative, bai da mata ko ba ta da miji, shawa tana neman ta hallaka ta sa ta yi wani abu da ya je ya zina gwamma ya kaza, to ai kazan da aka bashi kenan ya yi azumi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ma'ashara shabab man istada minkum alba'ata falyatazawwaj, me ya ce?
Na'am.
To fa man lam yastati, don za mu zo a gurguje ne haka ba sai mun kawo hadisin cikakke ba, cewa lalle wanda ya samu dama a cikin ku matasa lalle ya aure.
Eh, mu je ciki eh.
Haka ita ma mace wadda Allah ya bata mijin aure ta yi aure. To wadda ko dama bata samu ba, to abin da zai yi shine wa alaihi bisau, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ainihin lakanin da manzon Allah ya ba da kenan. Abin da manzon Allah ya ba da shine a yawaita azumi da nufin Allah ya sa azumin ya zama sanadin murƙushe wannan shawar, a danne wannan shawar. Kuma Allah ya sani ɗan adam magana shawa ba wanda shawa za ta kashe shi ko ta zama masa illa Sai in ya rasa tsoron Allah, sai in ya rasa bin matakan da shi Allah ya faɗa. Kaga Alqur'ani cewa akai ala bi zikrillah, dama rashin natsuwar zuciya ne, sai aka ce bi zikrillah tadma'innul qulub, da ambaton Allah zuciya za ta samu natsuwa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda bai da damar aure to yayi azumi, azumin nan zai bashi kariya.